Ya Allah ka taimake mu akan waɗannan maƙiyan. Sannan ga kiristoci maƙiya ne akan mu. Dubi yadda suka riƙa zubar da jininmu tun shekaru aru-aru a Najeriya nan, a jihar Kaduna 1991 ne ko 1992. Dubi yadda su Zamani Lekwot suka zubar da jinin al'ummanmu, suka zubar da jinin al'umma a 2000 da 2001. Dubi yadda arna kiristocin jihar Kaduna suka fito suka zubar da jinin al'ummanmu. To wai amma yanzu ma abin ban takaici, wai yanzu gashi Zamani Lekwot yayi yana da wani matsayi a jihar Kaduna, yana da matsayi har yanzu ga nan sun yi waɗansu rubuce-rubuce wai laifuffukan da suka yi da zunubin da suka yi da dubun dubatar rayukan da suka zubar. A zamanin Babangida aka kafa kotu, kotun nan Kirista ke jagorantar kotun, aka yi musu shari'a, aka tabbatar da 'yan ta'adda ne, sun zubar da jinin al'umma. Kirista kuma yi wannan. Babangida a matsayin shi na musulmi ya ce ya musu afuwa, ba za a kashe su ba. To wai yanzu rashin kashe shi da aka yi, ga nan suna ta rubuce-rubuce, su yanzu an ma zalunce su ne a baya. Kuma abin ban takaicin, akan ce wargi ma guri yake samu. Wallahi jama'a, wannan na daga cikin abin da ya sa muke yaba mu Malam Nasiru El Rufa'i. Na sha faɗin wannan a nan, ba magana ce ta siyasa ba. Wanda ya kwato mu musulmi izza, ya danna ƙarya, ya danna maƙaryata, wannan na daga cikin abin da ya sa muke jinjina masa. To amma yanzu ga yana sun samu, sun miƙe ƙafa, yanzu suna ma da matsayi a jihar Kaduna, sun miƙe ƙafa suna abin da suka ga dama. Har gashi sun ɗauki mataki wai shari'an da aka yi 1992 wai an zalunce su. Yanzu gobe ma kana iya jin cewa za su je kotu, kotu ta tsarkake su, a ce ba su da zunubi. To maƙiyanmu ne, maƙiyanmu ne waɗannan. Sannan ga munafukai a cikinmu waɗanda suke haɗuwa su kullum kawai su faranta ma arna rai. Musulmi fa ko oho, in ma musulmi ya farin ciki su suna jin zafi, amma su babban burin su ne su faranta ma arna rai, su jawo su a jiki, su ba su makamai, su ba su dukiya, su ba su matsayi, su ba su sukolashe, su ba su matsayi iri daban-daban. Munafukai kenan, maƙiyanmu ne waɗannan. Alƙur'ani mai girma ya tabbatar da cewa maƙiyanmu ne. Alƙur'ani ya tabbatar man da cewa maƙiyanmu ne. Ga sauran mushrikai wanda kullum su suna fatan su ga bayanmu ne. To sannan ga babban maƙiyinmu shedan, wanda kullum a'udhu billahi minash shaitanir rajim muke cewa akan sa. Babban burinmu shine inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi yana neman ina abokan shiga wuta. Yayi shela waye zai zo ya taimake shi su shiga wuta tare, amma kuma abin ban al'ajabi akwai wanda suka daga hannu suka ce su ne. Kuma suna nan, akwai masu bautan shedan, akwai masu biyayya ga shedan. Allah ka tsare mu. Kai makiya dai duk wani wanda ya kyamace ka ya ƙi ka a tafarkin Allah, maƙiyinka ne. Bai san ka ne kawai saboda mene? Saboda kai musulmi ne. Bai san ka ne saboda akwai alamun addini a tare da kai. Bai san ka ne saboda ka ce a zo a yi shari'a. Wannan maƙiyi ne, Allah ka ɗora mu akan shi. Haka nan da sauran 'yan hassada wanda baka ci mishi ba, baka zubar mishi ba, baka bata mishi ba, baka ma san yana yi ba, amma yana nan shi yana mummunan fata a kanka. Yaga ka tozarta, ka walakanta, ka ɗaiɗaita, asirinka ya tonu. To 'yan hasada kenan. Wa min sharri hasidin idza hasada. Duk makiya ne, Allah ka ɗora mu akan su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da addu'a, wala taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, kada ka sanya musibar mu a cikin addinin mu. Ina ma'anan wannan? Shine ya Allah, duk abin da zai tauye mana addini kuma da sunan addinin, to ya Allah kada ka jarrace mu da shi. Sai kaga da sunan addini sai wani ya fito cewa shi dan shi'a ne, yana zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala taj'al musibatana fi dinina. Mummunan aqida, miyagun aqidu, wani ya dube ka ce maka kowa ma Allah ne, wani ya dube ka ya ce wai Allah ma ya shiga jikinka, wani ya dube ka ya ce da mata da maza, in mata a fito a yi rawa a yi kiɗa, a kira barhama a ƙala Allah, wa duk wannan shi ma addinin musulunci ne. Wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al musibatana fi dinina. Wani ya ce maka zai zubar da jinin mutane, Zai samu wani malami ya yanka, malami na la ilaha illallah yana yanka shi, yana kabbara, wai shi sunan shi Boko Haram ko sunan shi Khawarij, wai shi ma nan addini yake yi. Wala taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, kada ka sanya musibar mu a cikin addinin mu. Ka gani? Haka nan kuma ya Allah, kada ka jarabce mu da zunubai da za su tauye mu, su tauye mana matsayi da daraja a wurinka. Ba wanda zai so yana da matsayi a wurin wani babban mutum sai wani abu ya je ya bata shi. To ta ya kana da matsayi a wurin Allah, wala qad karramna bani adama, sai ka bata kanka ka je kai ta zunubai, zunubai su bata maka suna a wurin Allah. To kana roƙon Allah, wala taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, kada ka jarabce mu da cin haram, domin cin haram zai hana addu'anka ta karɓu, zai hana ibadunka su karɓu. Wala taj'al musibatana fi dinina. Shi kuma wani yana nan shi ta haram kawai ya tasa a gaba, ba abin da ya dame shi, zai ci haram ko me zai faru ya faru. Zai ci dukiyar marayu, zai ci dukiyar ma'aikata, shi kaɗai zai tara haƙoƙan ma'aikata mutum 1000, mutum 2000, mutum 10,000, kuma wala ya khafa uqbaha, baya tsoron abin da zai biyo baya. To wannan sai ta hana ibadunka, sai ta hana ka farin jini a wurin Allah. Wala taj'al musibatana fi dinina. Sannan Allah subhanahu wata'ala, kada ka jarabce mu mu riƙa yankan ƙarya mu ce Allah ya ce, alhalin Allah bai ce ba. Wala taj'al musibatana fi dinina. Akwai wanda zai ce maka ya Allah ya ce kaza, ai Allah ya ce kaza, ƙarya ne in Allah bai ce ba. Ko kuma waɗanda za su riƙa faɗin abu da jahilci su ce shari'an Allah kenan. Duk yana daga cikin wala taj'al musibatana fi dinina. Ko kuma jayayya a cikin addini, wannan ya kawo aya kaza ya hada ta da wancan, wannan ya ruguza wancan, wannan ya kawo kaza. Wala taj'al musibatana fi dinina. Ko kuma yawan rabuwan kai, rabuwan kan al'umma musulmi, kawai wani ya raba kan al'umma,